Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cikin sarki ya bayyana mana cewa innama ya amuru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Ba wanda yake rayar da masallaci kadai sai wanda ya imani da Allah maɗaukin sarki kuma ya imani da ranar tashin alkiyama, wa aqama salata, sa'an nan ya tsaye da sallah. Tsaye da sallah daban, yin sallah daban, kamar yadda daga cikin hudubobin da muka yi muka bayani bambancin tsakanin tsaye da sallah da kuma yin sallah. Yin sallah mutum zai yi shi ne kawai yana ganin ya sauke nauyin da Allah ya ɗora mishi, shikenan shi ya gama. Amma tsaye da sallah shine mutum zai kasance ya tanadi, ya san me zai yi tun daga kan tsarkin shi har zuwa alwalarsa, har zuwa lokacin da zai zo ya tsaya a gaban ubangijin shi. Ya san ganawa yake yi da Allah maɗaukin sarki, yana bayani ne Allah kuma yana ba shi amsa, musamman a lokacin da yake karanta Fatiha. Saboda haka yana yin sallah akan lokacinta tare da shauƙi cewa yana ganawa da mahaliccinsa. To bayani ya riga ya gabata a wancan. Sa'annan yana ba da zakka kuma baya jin tsoron wani sai Allah maɗaukin sarki shi kaɗai. To waɗannan masu waɗannan siffofi, to su ne Allah maɗaukin sarki ce su ne shiryayyu. Babu shakka raya masallaci yana cikin babban muhimmin abu da mutum ya kamata yi. Kuma raya masallaci ya kasu kashi biyu. Akwai raya masallaci hissiyan, wanda za a iya ganin shi zahiri, kamar gina masallacin, kamar tsabtace masallacin, kamar gyara masallacin da sanya mishi abubuwan da mutane za su ji daɗi domin su bauta wa Allah maɗaukin sarki, abin da ido yana iya gani, hanci na iya jin shekansa, hannu na iya kama shi, ana iya ganin shi zahiri. Idan abin ya lalace a iya ganin cewa kaza ya lalace. Wannan rayar da masallaci ne. Wannan kuma shine wanda mafiya yawan al'umma yanzu suka raja a kan shi. Zaka ga ana mubahat ga masallaci, ana alfahari, kowa zai gina masallaci ya ƙure irin abubuwan da za a sanya mishi, har ma a fidda shi daga siffarsa ta masallaci wajen bautan Allah ya koma wajen ado, wajen da za a dinga zuwa ana ziyara ana kallo. Ya fita daga cikin siffan ibada ya koma wajen kallo kuma. Har ma za ka ga mutane suna zuwa daga ƙasa-ƙasa suna zuwa suna kallon shi. To wannan ba wajen an gina masallacin amma masu sallah a ciki a rushe suke. To wannan ba shi ake buƙata ba. Amma ba a son a bar masallaci da rashin tsafta. Amma kaman a gama wasu abin zaka kaman ibada ne, za a rubuta sunayen Allah, za a rubuta abubuwa, za a rubuta duk su ɗauke hankalin mai sallah. To wannan kuskure ne. Shekaran jiya na je wani ta'aziyya, na ga wani mumbari, babban mumbari, mumbarin tun daga ƙasan shi har saman shi abinda aka rubuta Allahu Ar-Rahman Ar-Rahim, kuma liman zai zo ya taka wannan Allahu din, ya taka dab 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 kuma ya hau kan mumbarin. Kaga akwai kuskure sosai. Su sun yi da kyakkyawan manufa ne, amma kuskure ne babba ka rubuta sunan Allah kuma ka zo ka taka shi. Saboda haka wajen neman kyale-kyale sai mutane su rusa ayyukan da suke yi. Ɓangare na biyu na raya masallaci shine rayawa da abin da muka zo yi yanzu wajen sallah da tilawatul Qur'an da zikiri da addu'a da durus, a sa darussa a rayar da mutane wajen ruhinsu, don shi mutum Yana da ɓangare guda biyu: ɓangare na gangan jikinsa, wanda idan ba a bashi abinci mai kyau, in bai shan ruwa mai kyau, in bai shan kayan marmari a jikin shi, za ka ga yana yankwanewa, zai samu cututtuka da sauransu. To haka ma kuma ɓangaren ruhin shi, idan ba a bashi ilimi, idan bai san me Allah maɗaukin sarki yake nufi da shi ba, in bai san me Allah maɗaukin sarki ya halice shi dan shi ba, to zai sha wahala, ruhin zai sha wahala. Saboda haka sai ya zo duniya a banza, ya koma lahira a wofi, ba tare da ya samu abin da Allah maɗaukin sarki yake so ba. Mun yi bayani akan masallaci shine mafi mahimmancin wuri a faɗin duniya. Babu inda Allah maɗaukin sarki yake girmamawa kamar masallaci. Wuri ne na ibada, shi sa aka kira shi almasjid. Almasjid mushtaqqun, an tsago shi ne, kalma an samo ta ne daga sujud. Sujada kuwa ita ce mafi ɗaukakan ibada da zaka wa Allah maɗaukin sarki. Ka duba bawan Allah, ina ne yafi daraja a jikinka? Fuskarka. Duk inda aka zo dukarka, in za ka iya, in dai za a riki fuskanka, to za ka sa ko me ka kare, tun daga kan hannunka. Ko takobi aka kawo, in za a sari fuskarka da ita, to hannunka za ka sa ka kare. Amma ka duba yadda kake, sai ka yi ruku'u, ka ce Allahu akbar. Bayan ka ce Allahu akbar, ka sun ƙwaya, sai ka ɗago, sami Allahu liman. Jama'a, ku duba fuskar nan tawa, ku duba goshina, ku duba yadda yake walakantacce ne a gaban Allah. Sai ka turmuza shi a ƙasa, ka ce Allahu akbar, ka sanya shi a ƙasa. Banda Allah ba wanda ake wannan sujadar, Allah kaɗai. Duk mutumin da ya yadda aka mishi irin wannan sujadar, to ya shiga uku ranar tashin alƙiyama, domin ya ɗauki rigar Allah ya saka. Kada wani ya yadda a masa irin wannan sujada ɗin. In dai goshi za a sa a ƙasa, to ka bar wa Allah maɗaukin sarki. Da shi ne muke kusantan Allah maɗaukin sarki. Na'am, lalle masallaci yana da mahimmanci. Mun gaya muku saboda mahimmancin shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai tsohuwa da take share masallaci, sai ta rasu cikin dare. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ɗauka ba wani mahimmanci ne da ita ba, suka mata wanka, suka mata sallah, suka je aka binne ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bullo, ya zo ya duba, bai ganta ba, ya ce ina da tijuwa nan take tsaftace masallaci? Suka ce ya Rasulullahi, ai ta rasu. Yaushe? Jiya. Ya aka yi ba ku gaya mun ba? Ya ce ai mun riga mun ga dai ba wani abu ne, kawai mun mata sallah, mun yi komai. Saboda me? Saboda shi dan adam kullum mutumin da yake aiki da yake ganin kaman walakantaccen aiki ne, ba ɗaukan shi da daraja. So da dama zaka ga mutum a bangaje shi nan, a tura shi nan, wallahi saboda shi ne Allah yake ƙyale mu, amma mu ba mu sani ba. Manzon Allah ya ce ku nuna min kabarinta. Haka ya tafi har Baki, ya je kabarinta ya sake mata sallah, saboda mahimmancin aikin take na masallaci. Ashe masallaci ba ƙaramin abu ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi. Wannan hadisin yana faɗan abubuwa guda huɗu, sannan ya faɗi sakamako guda huɗu. Wa majtama'a qaumun, wasu al'umma ba su taɓa haɗuwa ba. Kaga haɗuwan al'umma ɗaya kenan. Fi baitin min buyutillahi, daga ɗaya daga cikin gidajen Allah maɗaukin sarki. An ce baitin lahi, mun san masallaci ne. Bi kenan. Yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah. Uku kenan. Wa yatadarasunahu, suna mudarasa tsakaninsu, su binciko, su yi tadabburi, su gano afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Su gano ga hukunce hukunce, ga abin da Allah yake so, ga abin da Allah yake nufi, ga abin da Allah baya so, ga abin da ake so mutum ya samu. Wannan guda huɗu, sai sakamako ya biyo. Illa nazalat alaihimus sakina. Na farko sai nutsuwa ta zo ta sauka a kansu. Duk mutanen da suke zama a masallaci suna karanta Alkur'ani, to sun fi kowa samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da ambatan Allah, kuma babu ambatan Allah da ya wuce karatun Alkur'ani mai girma. Wa gashiyatuhumur rahma, sa'annan rahama za ta lulluɓe su. Abu na biyu kenan. Wa haffathumul mala'ika, sannan mala'iku su zo su kewaye su, kewayewa na alkhairi, suna roƙa musu gafara, suna roƙa musu aljanna, suna nisantar da su daga wuta, suna roƙon Allah kare sa su a cikin wutar jahannama. Abu na ƙarshe na huɗu, wa zakarahumullahu fi man inda. Allahu akbar. Allah zai ambace su a inda yake, a tsakanin bainal mala. Ko a nan yanzu aka ce gashi ka zo kawai Ko gwamnan ne ya ganka ya ce, "A malam wane," a cikin jama'a, sai ka ji farin ciki, domin ya san ka, ya san da kai. Balantana ce Ubangiji zai ambace ka a bayanar dukkan halittunsa. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Na'am, don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Man gada ila masjidi la yuridu illa an yata'allama khairan aw ya'lamahu, kana lahu ka ajr haji tamma hajjatuhu." Wallahi muna barin garaɓasa, muna barin abubuwa na alkhairi mai ɗimbin yawa, kuma ba kwabo da za mu kashe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk mutumin da yayi sammako ya tafi masallaci, amma bai nufin komai sai dan ya nemi ilimi a wannan masallacin, ko kuma ya ilmantar da wani a wannan masallacin, ya sanar da waɗanda ba sani ba, kana lahu ka ajal haji tamma, yana da ladan aikin haji cikakkiya tamma. To kai da baka taɓa zuwa haji ba, yanzu ma da aka hana zuwa aikin hajin, ba sai ka dage ba kai ta yin wannan? Amma wannan bai ɗauke maka hajjil Islam ba. Karka ce, "To na je ai shikenan, ni kuma na rukunin haji na ɗauke, an ɗauke." A'a, wannan ana gaya maka falala ne kawai. Na'am, yan uwa masu albarka, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu muhimmancin masallaci. Man tawadda'a fi baitihi, hadisin Salman, man tawadda'a fi baitihi fa ahsana alwudu'a thumma ata almasjida fa huwa za'irun lillahi. Duk mutumin da ya alwala a gidansa, wa haqqun alal mazur an yukrima az-za'ir, kuma haƙƙin wanda aka ziyarta ne ya girmama wanda ya ziyarce shi. To idan ka ziyarci mutum ɗan adam, zaka ga irin yadda yake farin ciki, yake kawo maka wannan, ya kawo maka wannan, ya kawo maka wannan. To ina kuma idan ka ziyarci ubangijin ɗan adam? Ɗan uwa masu albarka, laduban masallaci suna da yawa. Mutum ya taho da kaya mai kyau, musamman ranar Juma'a. Kada mutum ya zo yana wari. Ka je ka yi makanikancinka, ka zo dukun dukun, za ka zo ka shiga sahu, wannan ya sa kayan shi, ya zo da daddumansa, ya shimfiɗa, kana ce mishi ya juya ta, wai ka zauna a kai. Aina, kar ka wani juya, ya zo da tashi ya shimfiɗa ta. Amma mutum ya zo tsaf, kai kuma ka zo dukun dukun, kuma ka zo ka ce kana so ka haɗa sahu da shi, wannan kuskure ne babba. Lalle kowa zai zo masallaci ya yi tsafta. Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana, "Ya bani Adama khuzu zinatakum inda kulli masjidin." Imam Shafi'i ya bayyana cewa, Imam Ibn Kasir yana cewa wannan aya tana bayyana mana ko mutum shi kaɗai ne ko a ɗakin shi ne, idan zai yi sallah to ya ado, ya ƙayatar da kanshi. Falyalbas thawbaihi fa inna Allaha ahaqqu man.
Wa yarfa'u bihi darajat, ya kuma ɗaga darajar ku da shi. Qalu bala ya Rasulallah, suka ce haka ne, muna so ya Rasulallah. Qala isbagul wudu alal makare, ka yawaita yin alwala, ka kyautata alwalanka a lokacin da mutane ba sa son yin alwala, musamman irin wannan lokaci, lokacin sanyi. In dai zaka iya, to ka yi alwalan a yanda kake haka, amma idan ka yi idan zai cutar da kai, to ka ɗumama ruwanka, don musulunci bai san abin da za ka yi ya cutar da kai, amma in za ka yi shi hakan to ya fi. Wa kasaratul quta ila masajid, mafiya yawan mu nan ba ma samun wannan ladan. An ga daga nan zuwa nan sai a ɗauko mutum a mota sirri a taho da shi. So ake ka dinga takawa, duk takun da za ka yi, kasaratul quta, yawan taku da za ka yi zuwa masallaci shine yake goge maka.